Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu lafiya kuma ya samu kaza musulmi. Fatan mu Allah ya samu cika da imani, ya yafe mana kurakuranmu, ya sa aljanna ita ce makomarmu. A yau kwanan wata 3 ga watan 3, shekara ta 1439 hijiriya, wanda ya dace da 24 ga watan 11, shekara ta 2017 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a cikin karatun wannan littafin albarka na Alfusul fi siratin Rasul sallallahu alaihi wasallama. Ban sani ba mun gama yaƙin Badar ne, an kammala ko? Za mu tashi ghazwatu Bani Sulaim. Tayyib. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, malam yake cewa ghazwatu Bani Sulaim daga cikin yaƙuƙuka da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je, akwai wani yaƙi da ake ce da shi ghazwatu Bani Sulaim. Malam ya ce summa nahada bi nafsihi al-karima sallallahu alaihi wasallam ba'da firaghihi bi sab'ati ayyam li ghazwi Bani Sulaim, famakatha thalathan thumma raja'a wa lam yalqa harba. وقد كان استعمل على المدينة سباع ابن أرفطة وقيل ابن أم مكتوم. Wannan yaƙi bayan an gama Badar, manzo Allah ya tashi sati guda kenan da gama Badar, da kansa ya tashi ya tinkari wannan ƙabila ta Banu Sulaim. Ya zauna kwana 3 a wurin, a garin, a gurin wato jama'ar. Sun maraja wa lam yalqa harba. Bayan kwana 3 ne ya dawo, ba a yi dai yaƙin ba saboda sababi daga cikin asbab. A lokacin ya sanya wanda zai tsaya masa a Madina wakilinsa, wani mutum mai suna Siba ibn Urfuta, shi ma sahabi ne. Wasu suka ce a'a, Abdullahi ibn Ummi Maktum shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ya zamanto wakilinsa a Madina. Daman ɗabi'ar Annabi ne idan zai tafiya yakan sa waɗanda za su ko wanda zai zamanto wakilinsa, ko da wani abu zai iya faruwa don a ainihin wato warware matsalar. Bayan wannan akwai wani yaƙin kuma da ake ce da shi Ghazwatu Sawiq. Malam ya ce faslun, fasali da yake magana akan Ghazwatu Sawiq. Walamma raja Abu Sufyan ila Makkata wa auqa Allah fi ashabihi bi Badr ba'sahu, auqa Allah ba'sahu fi ashabihi bi Badr. Nazara Abu Sufyan alla yamassa ra'sahu bima'in hatta yaghzu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, فخرج في 200 راكب فنزل طرف الأريط وبات ليلة واحدة في بني النضير عند سلام ابن مشكم، فسقاه وبطن له من خبر الناس، ثم أصبح في أصحابه وأمر فقطع أسوارا من النخل وقتل رجلا من الأنصار وحليفا له، ثم كر راجعا. ونظر به رسول الله صلى الله عليه وسلم فخرج في طلبه والمسلمون فبلغ قرقرة الكدر، وفاته أبو سفيان والمشركون، وألقوا شيئا كثيرا من أزواجهم من السويق، فسميت غزوة السويق، وكانت في ذي الحجة من السنة الثانية للهجرة. ثم رجع صلى الله عليه وسلم إلى المدينة وقد استخلف عليها أبا لبابة. Shi kuma abin da ya faru a ghazwatu Sawiq, yayin da Abu Sufyan ya dawo Makka kuma ya ga abin da Allah ya afkar a cikin mutanensa lokacin da aka je yaƙin Badar, Mun faɗa cewa an kashe mutum 70, an ribace mutum 70. Wannan abu ya bakanta Abu Sufyan ƙwarai da gaske. Shikenan sai ya alwashi, ya ce ko ruwa ba zai taɓa kansa ba, ko wanka ba zai yi ba. Ya yi alkawari ba zai yi wanka ba sai ya je ya yaƙi Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yaƙin ba a gama shi ba, bai yadda ba. Ya tara mutane mutum 200 mahaya dabbobi, ya je ya sauka a wani wuri da ake ce da shi Taraf al-Uraid. Sunan wuri ne wanda yake kusa da Madina. Nan ya je ya sauke zango, ya kwana ɗaya a wajen ƙabilar Banu Nadir, a wajen ƙabilar Banu Nadir. Wasu suka ce a ƙabilar Banu Ƙuraiza, amma dai Banu Nadir ɗin shi ya fi inganci. Ya karɓi, akwai wanda ya karɓi bakuncinsa, shine Sallam ibn Mishkam. Ya shayar da shi giya, ya ciyar da shi, kuma ya ba shi labarin wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma shi da sahabbansa. Tunda daman za ka je ka yaƙi mutane, dole sai ka samu labarinsu. An yi kaza, an yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, kuma yanzu suna kaza, ko suna da ƙarfi kaza, ko suna da rauni kaza. Ya wayi gari a cikin wato mutanensa, sahabbansa kenan, saboda mugunta wato irin ta kafiri, ya je gonarsu ta dabino, ya sa aka yi ta sassare dabinan. Dabinan nan wato su ne arzikin mutanen Madinan nan. Kamar yanzu misali mutum zai je yaƙi, sai ya je ya samu babbar kasuwa a gari inda dukiyar mutane take, duk ya je ya sa wuta a ƙone kasuwan nan. Kaga ya musu illa. To shi Abu Sufyan ya kasance tare da mutanensa, suka ɗauki makami kawai, tunda ba su haɗu da annabin ba, ba su haɗu da sabon ba, suka ce to sai mun musu ɓarna, wai ramuwar gayya ce ai. Wa amara fa qatta'a aswaran minan nakhl, ya je ainihin wato ya sare da bene. Kalmar aswar ana nufin as-sauru ne bisad. As-sauru ana nufin tarin dabinai, bishiyar dabinai, duk ya sassare su. Suka wayi gari sahabban nan kawai sai dai suka ga gonakinsu an sassare su. Ka duba dabino, kafin ka dasa shi ya ɗauki lokacin da zai tsiro har ya rinka baka 'ya'ya, ka kai kasuwa ka je ka sayar ka ci abinci, ai za ka daɗe. Wannan yana nuna mana abokin gabanka yana da hanyoyi da yawa da zai faɗa da kai fa, hanyoyi da yawa da zai yi faɗa da kai. Allah kiyaye mu. Ya samu wani mutum cikin mutanen Madina ya kashe shi, da shi da wani ɗan uwansa halifinsa. Wa qatala rajulan min al-ansari wa halifan lahu thumma karra raji'an. Abu Sufyan ya ce kawai mu koma gida, mun yi aiki ai, tunda ba zai iya shiga cikin Madina ya je ya ritsa Annabi ba alaihi salatu wassalam ba. To amma dai yayi ta'adi ya tafi. Manzo Allah ya samu labari sallallahu alaihi wasallam, ya samu labari cewa ga abin da kafirai suka zo suka yi da jagorancin Abu Sufyan. Annabi ya yi alwashi lokacin da ya samu labari, wa nadhira bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Nadhira bihi ana nufin alima bihi. Da ya samu labari ya gane cewa Abu Sufyan ya zo yayi, to annabi ya yi alwashin cewa za a yi maganinsa. Fa kharaja fi talabihi, manzo Allah ya fita yana neman Abu Sufyan da shi da mutanensa, wal muslimuna da sauran musulmi. Fa balaga qurquratul kudr, sai da ya isa wani wuri mai suna a qurquratul kudr. Shi ma wani wuri ne a hanya yake a kusa da Madina, ba dai dab da dab ba. Yana zuwa ya tarar da Abu Sufyan ya gudu ya tafi. Wafatahu Abu Sufyan wal mushrikun. Abu Sufyan ya gudu, kuma ya gudu ya bar guzurinsu da yawa, dan sun taho da guzuri wanda za su yi faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ci abinci su yaƙi annabi. Ya bar wa alƙarshi da mutanensa, wa alƙaw shay'an kasiran min azwajihim, suka zubar da abubuwa da yawa na guzurinsu, min sawiqi, gari, suka bar gari, har gari suka tanada na alkama wanda ake niƙawa, ana haɗa shi da nono da zuma da mai a cakuɗa. Abinci ne sosai a wajen su Laraba. To shi yasa da aka je aka samu sun gudu sun tafi sun bar wani, annabi ya ce ku kwashe, ya zama ganima. To shine dalilin da yasa aka sa wa yaƙin suna Ghazwatu Sawiq. Ghazwatu Sawiq. Me a Sawiq din? Gari. Sun gudu sun tafi sun bar gari da yawa, ga yadda ake da garin na gaya mana. To shine aka kwashe garin, to shine ake cewa Ghazwatu Sawiq. A wani lokaci aka yi wannan yaƙi, ai ko wannan ƙoƙarin wannan yaƙi? A watan Zulhijja shekara ta biyu bayan hijirar Annabi alayhi salatu wassalam. Sannan manzo Allah ya dawo Madina. A lokacin da zai tafi ya bar wani sahabinsa mai suna Abu Lubaba. Abu Lubaba shine ya bashi ya riƙe mai garin. Annabi yana da siyasa ƙwarai da gaske ta istikhlaf ɗin. Yau sai ga ya ba wancan, gobe sai ga ya ba wancan. Kowa dai a jarraba shi, a gwada shi, a ga ƙwarewarsa, kuma an nuna masa jagoranci da shugabancin al'umma. To akwai wani yaƙin kuma du. Malam ya ce faslun ghazwatu zi amar. Thumma aqama sallallahu alaihi wasallam baqiyat dhil hijja, thumma ghaza najdan yuridu Ghatfan. واستعمل على المدينة عثمان بن عفان رضي الله عنه، فأقام بنجد صفرا من السنة الثانية كله، ثم رجع ولم يلق حربا. Shi ma nan ghazwatu zi amar ba a yaƙin ba, an tafi dai amma ba a yi ba. Ana gama wannan ghazwatu sawiq, manzo Allah ya zauna cikin wato sauran kwanakin Zulhijja, tunda mun ce wato a watan Zulhijja ne, ya nufaci Banu Ghatfan. Wannan Ghatfan kai kabila ce a Najd, ya tunkare su ya tafi. Lokacin da zai tafi ya sa Usman bin Affan ya ce shine wakilinsa a Madina. Allah ya yarda da shi. Ya je Najd din sai da ya tsaya wata guda, wato minas sanati saniya, har sai da ya kai safar, shine safaran minas sanati asaniya, watan nan na safar a shekara ta biyu, duka watan gaba ɗaya ya tsaya. Amma ina, dalilai sun hana masu yawa ba a yi yaƙin ba, shi ma dai ya dawo gida. Bayan shi akwai wani yaƙin kuma, ghazwatu Buhran. Kaga duk wannan yaƙin duk ba a yi ba. Banu Sulaim ba a yi ba, As-Sawiq ba a yi ba, Zi Amar ba a yi ba, sai Buhran. ثم خرج صلى الله عليه وسلم في ربيع الآخر Yuridu Quraishan. Fastakhlafa ibn Umm Maktum fa balaga Bahran ko Buhran ma'dinan fil Hijaz, thumma raja'a wa lam yalqa harba. Shi ma wannan a watan Rabiul Akhir annabi ya kama hanya ya tinkari Qurayshawa, ya bar Abdullahi ibn Umm Maktum har sai da ya kai wannan wurin. Sunan Buhran din ko Bahran sunan wurin ne da za a yi yaƙin. Wani ma'adini ne a Hijaz, wato wani wuri ne da ake ɗiban dukiya a cikin ƙasa a Hijaz wadda kafiran suke wurin. To shi ma dai nan manzon Allah ya dawo ba a yi yaƙin ba sallallahu alaihi wasallam. To akwai wani yaƙin kuma ba zama kenan, ghazwatu Bani Qainuqa. Wa naqada Banu Qainuqa ahada wato tawa'if al-yahud bil Madina al-ahada wa kanu tujaran wa sagha wa kanu nahwa 700 Muqatil. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم لحصارهم واستخلف على المدينة بشير ابن عبد المنذر فحاصرهم صلى الله عليه وسلم 15 ليلة ونزلوا على حكمه صلى الله عليه وسلم. فشفع فيهم عبد الله ابن أبي ابن أبي ابن سلول لأنهم كانوا خلفاء الخزرج وهو سيد الخزرج، فشفعه فيهم بعدما ألح على رسول الله صلى الله عليه وسلم وكانوا في طرف المدينة. بنو قينقاع wasu ƙabilu ne daga cikin ƙabilun Yahudawa a Madina. An yi alƙawarin zaman lafiya da su, kamar yadda akwai Banu Quraiza, akwai Banu Nadir, akwai Banu Qainuqa. To su waɗannan duk Yahudawa ne, kuma dukansu akwai alƙawari tsakaninsu da Annabi. Ku zauna lafiya, ku zauna a garinmu, kar ku yaƙe mu, ba za mu yaƙe ku ba. Za a yi kaza, za a yi kaza. An yi alƙawari da su, amma suka warware alƙawarin. Daman ba mamaki dan kafiri an yi alƙawari ya warware. Abun mamaki shine musulmi a yi alƙawari ya warware. Amma arne da ba ruwansa da wani ƙur'ani ko hadisi, baya jin akwai wanda zai bashi doka ya bi, dan ya warware alƙawari. Wato Allah dai sauwaƙe. To sai suka warware alƙawari. Mutane ne 'yan kasuwa ko maƙera ne. Kanu tujjaran wasagha, tujjaran wasagha, suna gyara zinari da dirhami da rahim suna sayarwa. Tilam ne su, tilam wahida ne na tilm. Sun kai mutum 700, mayaka 700. Wa kanu nahwa 700 Muqatil. Manzo Allah sallallahu ya fita dan ya je ya kewaye su lihisarihim, ya tsare su, ya kewaye su. A lokacin da zai tafi sai ya sa Bashir ibn al-Munzir, ibn Abdul Munzir, shine wakilinsa a Madina. Kula duk yaƙi annabi baya tafiya sai ya bar wakili, kuma bai tsaya akan mutum ɗaya ba. Yau ya sa wancan a tafi da wancan, yau ya sa wannan a tafi da wannan. Wanda Allah sai da ya kwana 15 ya kewaye su, kwana 15 suka sauka kan hukuncinsa, abin da ya faɗa musu ya ce ga abin da za a yi. To wannan munafikin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikai, ku ga alaƙar malam, ku ga alaƙar. Shi ne ya zo wajen annabi ya ce da Allah yana neman musu ceto. Idan ba rami, mai maganar cewa akwai rami, ai a hankali da rami. Yahudu fa da aka yi alkawari suka karya alkawarin, amma wannan munafikin shi ya zo ya matsanta wa annabi, kamar yadda Imamu Ibn Kasir ya ce Alaha ala rasulillah, ya takura wa annabi don Allah a ƙyale su. Ashe gindinsu ɗaya, wakilinsu ne shi. To sharrin munafiki kenan, yana can yana tare da wasu amma yana musu aiki ne a nan. Za ka ɗauka ɗan uwa ne kana tare da shi, ka saki jiki da shi, zai zo ya ta aiki a kanka, ya sa a yi maka illa. Nifaƙa ba ta yi ba. Suna da ƙawance hulafa al-Khazraj, suna da ƙawance da ƙabilarsa ta Khazraj. In an ce halif, ƙawa, shi kuma shine shugaban Khazraj. Fa shafa'ahu fihim, annabi kuma da haƙuri irin nasa sai ya ce shikenan. Ya fa san munafiki ne, ya san munafiki ne. Annabi ya ce an karɓi ceton naka, a tafi. Shine dalilin da yasa ba a yaƙin ba. Wa kanu fi tarafil Madina, suna zama ne a can ƙarshen Madina, su Banu Qainuqa. Waɗannan abubuwan duk da aka kawo mana bayani akan yaƙe-yaƙen nan, wannan ya nuna mana annabi bai zauna ba, jihadi yayi ta yi. Saboda duk waɗannan ƙabilu da ake gaya muku barazana ne ga musulunci fa. Shi maƙiyin da yake kusa da kai in ka bar shi ya ƙarfi to zai maka illa, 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 zai maka illa. Duk lokacin da ka bari a kusa da gidanka akwai wasu marasa tarbiyya, ka zuba musu ido ka ƙyale, ba ka yi hanyar da za ka yi a gyara su ba, to wata rana rashin tarbiyyar nan sai ta tsallako gidanka ko kuma ka bar unguwar. Duk lokacin da ka bari a unguwarka akwai wasu criminal maɓarnata suna yin ɓarna, kuma ka san ɓarna suke, mutane ne da ba a son su, mutane ne da suke nufin sharri, ko ɓarayi, ko 'yan fashi, ko 'yan luwaɗi, ko 'yan ƙungiyoyin nan na zamani, kuma ka sani ƙulle-ƙulle suke, kai shiru baka je ka kai rahoto wa jami'an tsaro ba dan a zo a yaye muku wannan sharrin ba, ka zuba ido, to wata ran in suka yanko wani bala'in duk sai ya shafe ku. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Duk lokacin da kaga yaro yana wasa da wuta a kusa da kai, baka hana shi wasa da wutan nan ba, to wata rana fa wutar za ta kubuce ta cinye shi, ta cinye ka. Wannan ku ɗauke shi a matsayin darasi kuma da siyasar rayuwa. Shi yasa kake jin ake ci annabi yana gama wannan ya tafi can, saboda a samu a kiliyarin wuri ya zamanto kuna nutse. Duk lokacin da kake zaune a gidanka kana kwance kana jin tsoron makircin maƙocinka, watakila zai iya haura maka, ba za ka iya bacci ba. In kaga ka yi bacci to kana da aminci, dama da hagun baka da damuwa. Amma in baka da aminci ba za ka yi baccin nan ba. To shi yasa annabi ba shi da aminci ne da su. Kar wani ya ce a to shi yaƙi yake ta tafiya kullum yaƙi kullum yaƙi. Eh dole, saboda ai addinin ma bai zai yi ba, zaman Madinan ba za ta yi ba. Yanzu ba ga wannan Yahudawa ba ne Banu Qainuqa, su a Madinan ma aka ba su gindin zama, aka ce a zauna dan a zauna lafiya da su, amma suka karya alƙawarin. To tunda sun karya alƙawari kaga za su zo su fake shi su kashe shi wata rana, ko su kashe mai sahabbai. Gashi kuna gani yanzu Abu Sufyan ya tsallako ya taho ya baro Makka, ya zo ya samu gonakinsu mutanen Madinan nan, ya zo duk ya sassare musu dabinai saboda a karya ƙarfinsu. To shi yasa ai annabin baya zama, shi ma dole ya je ya kai farmaki su yi ladabi. To wannan shine hikimar, saboda kada watakila wani ya yi wa abun wata irin fahimta ta daban. Na buga muku misalai ko yau da gobe a rayuwa. Yanzu misali ko ɗanka ne misali yake wata makaranta, sai ka ji akwai rashin tarbiyya, ai a cikin makarantar nan akwai yara masu shaye-shaye, ko akwai masu daba, ko akwai masu kaza, cewa za ka yi kai gaskiya gwanda in cire ɗana, saboda me? Gudun kada ya je ya shafa masa wannan masifar. To me yasa muna zaune da mutane a cikin unguwanni, a cikin garuruka, ana ganin 'yan ta'adda ne, mutanen banza ne, Masu yaɗa barna ne, sai a zuba musu ido a ƙyale su. Na yi magana ce yan unguwa ne, yan unguwa su suka sari unguwar, kowa ba zuwa yi ba. Kar ku daina barin maɓarnata suna zama a cikin ku. In mutum yana cikin mutanen kirki, ko dai ya zama mutumin kirki, ko ya tafi inda ake iskanci ya je iskanci. In ba ka wata rana sai ya jawo muku wata tsayar da ya shafe ku, ya shafi 'ya'yanku, ya shafi iyalanku gaba ɗaya. To shi yasa manzon Allah yake so ya kiliyarin sahar. Dole sai ya zama ya daidaita komai, shine da'awar za ta samu tafiya. Allah ganar da mu. Ga wani babban kafiri shi ma da ya zamanto barazana ga Annabi alaihi salatu wasalam, Annabi ya ce a je a nemo shi a kashe shi dan a samu zaman lafiya. Dan akwai tsinannin da in ba kashe su aka yi ba, wallah ba a zauna lafiya ba. Kullum makirci za su kulla. Wani fa mutuwarsa shine alheri a cikin al'umma. Ya mutu ya tafi a binne shi, to shine mutane za su samu sanyi, su samu sauƙi. Amma zaman sa la khaira fi. Ga irin sunan Imam Ibn Kasir ya ce faslun qatlu Ka'ab bin al-Ashraf. Ka'ab ibn al-Ashraf nan insha Allah wani lokaci mun samu dama za mu karanta tarihinsa. Ba tarihin kirki ba ne ba, babban ba Yahude ne, mugu ɗan ta'adda. Yana nan gidansa har yanzu a Madina, har yanzu a kan dutse. Dutse malam, baƙin dutse malam, wuri marar ni'ima, amma saboda sharri a nan gurin ya zauna. Akwai hisin ɗinsa, akan kai ziyara a je a ga wurin. To ga abin da ya faru. Wa amma Ka'ab ibn al-Ashraf al-Yahudi, Ka'ab ibn Ashraf al-Yahudi, fa innahu kana rajulan min Tayy, wa kanat ummuhu min Bani an-Nadir, wa kana yu'zi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal mu'minin, wa yushabbibu fi ash'arihi bi nisa'i al-mu'minin, wa dhahaba ba'da waqa'ati Badr ila Makkah wa alabba ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala al-mu'minin, فندب به رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلمين إلى قتله. فقال: من لكعب بن الأشرف فإنه قد آذى الله ورسوله. فانتدب رجال من الأنصار ثم من الأوس، وهم محمد بن مسلمة وعباد بن بشر بن وقش وأبو نائلة واسمه سلكان بن سلامة بن وقش، وكان أخا كعب بن الأشرف من الرضاعة، والحارث ابن أوس ابن معاذ، وأبو عبس ابن جبر. وأذن لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقولوا ما شاءوا من كلام يخدعونه به وليس عليهم فيه جناح، فذهبوا إليه واستنزلوه من أطمه ليلا، وتقدموا إليه بكلام موهم التعريض برسول الله صلى الله عليه وسلم، فاطمأن إليهم، فلما استمكنوا منه قتلوه لعنه الله. وجاءوا في آخر الليل وكانت ليلة مقمرة، فانتهوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو قائم يصلي، فلما انصرف دعا لهم. وكان الحارث ابن أوس قد جرح ببعض سيوف أصحابه، فاتفل صلى الله عليه وسلم على جرحه فبرئ من وقته. ثم أصبح اليهود يتكلمون في قتله، فأذن صلى الله عليه وسلم في قتل اليهود. الله أكبر. Imam Ibn Kasir yake cewa amma wannan Ka'ab ibn al-Ashraf ba Yahude mutum ne daga ƙabilar Tayyi, mahaifiyarsa daga Banu Nadir ne, wannan ƙabila ta Banu Nadir, tsohuwar da ta haifi wannan kafirin daga wannan ƙabilar take. To me laifinsa? Wa kana yu'zi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal mu'minin. Ka riƙe sunansa Ka'ab ibn al-Ashraf. Ka'ab ibn al-Ashraf mutum ne mai cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, cuta.
Kaka ko ba komai, ko ana aka yi fatiha aka tsaya, to cutar da manzon Allah yake, ya hana annabi sakat. Idan yayi can sai ya can, zagi, waƙa, shirye-shirye, ƙulle-ƙulle a tura ya za a gama da annabi. Yana Madina, annabi yana Madina. Wa yushabbibu fi ash'arihi bi nisa'il mu'minin. Sai rinka zuwa yana kiran matan mu'minai, yana kiran dangantakansu, wance yar wance, yana musu waƙa ta rashin mutunci. Shine yushabbibu. Yana ambatan mata da nasabarsu a cikin waƙa, kuma yana yin ɓatanci, maganganu dai na batsa ga matan musulmi. Ba daɗi a ji wani yana yin waƙa yana kiran matanku ko musulmi, yana faɗin maganganu a kansu na batsa na rashin kirki. Ba wanda zai yadda da wannan. To haka yake. Bayan yaƙin Badar sai ya tafi Makka. Wa alabba ala Rasulullah sallallahu alaihi wa alal mu'minin. Ya je ya ziga kafirai. Kalmar alabba tana nufin allaba, kai afwan, ba alabba ba, allaba, wato tana nufin harrasha, tana nufin at-tahrid. Ya ziga kafirai cewa su zo su yaƙi annabi, su yaƙi musulmi. Fanadiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-muslimina ila qatlihi. Annabi ya ainihin wato sa musulmi ya ce su je su kashe shi tun daga abin da yake musulunci. Ya zaburar da su, ya kwadaitar da su. Shine fanadiba. Ya huɗu ba yake cewa mallika Abu bin al-Ashraf fa innahu qad adha Allah wa rasulahu. Waye zai kawo mana Ka'ab bin al-Ashraf ko a mace ko a raye, saboda mutum ne da ya cutar da Allah, ya cutar da annabi. Ana gari ɗaya, ana Madina, ya hana sakat, ya hana addini tafiya, sai cin mutunci da batanci, kuma kullum an kwanta ana kwanciya akan tsoronsa. Annabi ce kai, ya kamata a maganin mutumin nan, alaihi salatu wassalam. Waye zai bi kansa? Sai ga wasu mutane da aka zaɓa cikin mutanen Madina daga kuma ƙabilar Al-Aus, Muhammad bin Maslama ɗaya, Abbad bin Bishr ibn Waqsh biyu, da Abu Na'ila wanda sunansa Silkan ibn Salama ibn Waqsh uku ko dan uwan Ka'ab ibn al-Ashraf din ne min ar-rada'a. Shi wannan ka duba, sai aka yi dabara, sai aka samu dan uwansa wanda tare suka sha nono. Dan ce dan uwa ba dan uwa a musulunci ba, da suna yara jarirai, mace ɗaya ce ta shayar da su. To kaga yana dan jin dama dama kamar wannan suna da kusa da shi. Da Al-Harith ibn Aus ibn Mu'az na huɗu, da Abu Abs ibn Jabr na biyar. Manzo Allah ya musu izini ya ce ku je duk bayanin da za ku yi masa na yaudara, ku nuna masa ba kwa tare da ni ko an samu matsala tare da ni, ku je ku gaya mai don ku yaudare shi ku samu kashe shi. Wannan yaƙi daman ba ku ji an Hausa an ce yaƙi ɗan yaudara ba ne? To yaudara a yaƙi halal ne. Yaudara a yaƙi halal ne don baya yiwuwa sai da yaudara. Akwai mugun da sai ka yaudare shi ka gama da shi. In ka fito free falo gaba da gaba ba zai yiwu ba, ya yi ƙarfi. Wa adina lahum an yaqulu ma sha'u min kalamin yakhda'unahu. Ya musu izini su faɗi abin da suka ga dama na zancen da za su yaudare shi. Ya ce wa laysa alaihim fihi junah. Annabi ya ce ba ku da laifi duk abin da kuka faɗa, ku je kawai. To kaga za su je gurin wannan babban kafiri suna musulmi, dole fa sai sun canja riga.
Sai sun canja fuska. In ba ka ba daman yana ganin su ma zai ce to sun zo da matsala ne. Za mu zo mu karanta cikakken kissan nan gaba insha Allah ta'ala, kamar yadda da mun taɓa karantawa a baya. Shikenan ya ce ku je duk abin da ku faɗa ku faɗa. Suka tafi, wastanzaluhu min utumihi laylan, suka sauko da shi daga benensa, daga gidansa yana sama. Suka ce sauko, suna son magana da shi. Da daddare suka tinkare shi. Wa taqaddamu ilaihi bi kalamin muhim at-ta'rid bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Suka gabatar masa da zance wanda a wannan zancen yana nuna cewa ana taɓa annabi ne, ko ya za a yi a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka nuna dai su kasancewansu ma da annabin nan sun samu matsala fa. Yaya za a yi a shirya a gama da annabi? Tunda an so masa da babbar kwangila sai ya yadda. To wannan kaɗai ya isa ya nuna maka wannan mugun mutum ne. Kuma adawar tasa ga manzon Allah wato ta isa. Wato akramakallah, ana yin bayani cewa babu mutumin da ya gamu da ƙiyayya, gaba, kuma gabanta wato ta a yi eliminating ɗin shi, a raba shi da ƙasa gaba ɗaya, a raba shi da duniya da rayuwarsa. Ba irin mutumin da ya gamu da wannan irin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gaba ɗaya rayuwar ana karanta ma sai ka ce wai shi manzon Allah ya ma aka yake yin bacci. Wancan yana neman sa, wancan yana faɗa da shi, wancan yana kaza da shi, wancan yana, wallahi malam. Haka ya ƙare rayuwar tasa cikin haƙuri. Dole sai da haƙuri. Kai ma ya kamata ka sani lokacin da ka riƙe gaskiya, ka ce a kanta za ka tafi. Wallahi ko a cikin gidanka sai ka samu matsala da iyalinka. Mata, in dai ka ce za ka yi gaskiya, kar ka je ko ina, matarka tana daga cikin aduwu yadda za ta yaƙe ka akan wannan gaskiyar, sai dai wanda Allah ya zaɓa. ‘Ya'yanka kan daman ba magana, ba magana, wannan ba magana, sai dai zaɓin Allah kawai. Za ku yi ta rayuwa ne haka, suna kallon ka kana kallon su, ba dai yadda za su kau da kai, amma su ba su yarda da tsarin da kake kai ba. Za su faɗa wasu ce wannan ra'ayinsa ne, haka ya ga dama yake, amma mu ba haka muke so ba. Laifinka ka ce za a yi gaskiya. To ballantana maƙota, in dai ba fahimta kuɗai ba, ballantana a wajen aiki, ballantana a kasuwa, ballantana a cikin mu'amalarka ta rayuwa. Kawai ku riƙe cewa duk wanda ya riƙe gaskiya zai iya samun matsala. Ka ji a ranka kawai in dai kana kan gaskiya akan ko meye ne, kawai sai ka samu matsala. Kuma haka sunan rayuwar take, ba za a barka ba ne. Shi mara gaskiya baya son mai gaskiya, shi kuma mai gaskiya sai ya ce sai ya yi gaskiya a inda yake, sai ya jarraba koya, saboda bai zai yadda ya lalata rayuwarsa da addininsa yana bin mutanen banza ba. Haka abin yake. Za a yi ƙiyayya da kai, ya za a yi a kammala da kai, ya za a ture ka. Daman ƙarshen solution ɗin da za a yi wa ɗan adam in ba a son sa a halakar da shi. To ana zaman lafiya haka kawai ma za ga wani baya son ka, baka masa komai ba, kawai sai ya tsane ka, sai wallahi ni na tsanuwa ne, me ya maka? Wallahi kawai ba na son sani, jinin mu ne bai haɗu ba. Jahili mara hankali, ina ruwanka da wani da zaka ce jinin ku bai haɗu ba, ba ka son sa? Shi ba zagin ka yayi ba, ba faɗa ku kai da shi ba, ba abincin ka ya hana ma ba, ba aikin ka ya hana ma ba. Haka kawai ka ga mutum ɗan uwanka musulmi, wallahi ni ba na son wani, ni da mun tunda na gan shi ma na tsane shi. Ka tsane shi akan me? To wannan kalma ce ta jahilai marasa fasali, marasa hankali da ba sa sauraron ilimi. Ka shiga uku idan ka mutu kana ƙin wani ɗan uwanka musulmi bai maka komai ba, ka shiga uku dan hakkinsa, ka taɓa hakkinsa, kuma ka rusa dokar Allah ta alwala'u, son juna da ƙaunar juna, li ajli kalimati la ilaha illallah, saboda kalmar la ilaha illallah. Mu riƙe gaskiya, mu yi haƙuri da ita, tunda annabi ya haƙuri, mu ma sai mu yi haƙuri. Kowa kuma iya gwargwadon matsayinsa, iya ibtila'in da zai gamu da shi.
Gwargwadon yadda Allah ya kai ka, gwargwadon matsayin da kake da shi, gwargwadon jarraba da Allah zai maka. In rafi'ul qadari ne kai, to dole jarraba za ga babba ce a inda kake. Idan kuma baka da matsayi can sosai, iya dai yanda kake dai Allah zai ajiye, zai maka ibtila'i. Shi ciwo in ka san za ka same shi, ko matsala in ka san za ta same ka, to lokacin da ta zo maka kan ɗauke ta cikin sauƙi, ba za ta hana ka harkokinka ba. Haka za a yi ta murzawa. Amma matsalar abu shine baka san shi ba, baka taɓa karanta shi ba, ba a taɓa baka labari ba, ya zo ya same ka, to yanzu yanzu zai ragargaje ka sosai. To shine amfanin ilimi. Mu yadda rayuwa ibtila'i ne, za a jarrabe mu, dole sai an jarrabe mu. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarati wa bashshir sabirin. Ka gani? Yace wa bashshir sabirin wa nabluwa akhbarakum wa balawnahum bil hasanati was sayyi'ati la'allahum yarji'un. Haka rayuwar take. Aka cutar da annabi, aka cutar da shi, ya zauna ya riƙe kansa, ya ce rahimallahu Musa, Allah ya ji kan Annabi Musa, faqad uziya akthara min hadha fa sabar. Yace an cutar da shi sama da haka amma yayi haƙuri. Mai haƙuri kuma yana da lada mai yawa. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ina fa faɗin wannan magana ina maimaita ta, ba wai sai akan addini ba, ba za ka gamu da jarabawa. Ba sai akan addini ba, a rayuwar gaba ɗayan ta ibtila'i ne. Wani a jarabe shi da ciwo, ya yi ta zuwa asibiti yana kashe kuɗi, ciwon ya ƙi warkewa. Da ya ɗan samu ɗan dama dama wata ɗaya wata biyu yana murna, can kuma wata na uku sai ciwon ya sake dawowa. In bai kyautata wa Allah zato ba sai shi ka ji ya ce to shi wai me yi ne wai. Wani za a jarrabe shi da iyali a gida, shi kuma za a yi ta gasa shi a gida, ko 'ya'ya ko mata ko kuma dangi. Bil munasaba, Allahu akbar, Allahu akbar. Bil munasaba, a satin nan wani bawan Allah ya zo same ni, wani ma'aikaci ne, custom ne shi, babban ma'aikaci ne. Ya ce ya zo masallaci ana karatu, wata rana ya ji na yi ta bayani akan abin da ya shafi haɗarin cin haram da cin hanci. Ya ce wallahi malam ranar da ƙyar na tashi daga inda nake. Ku ji wannan labarin da kyau. Da ƙyar na tashi, saboda kawai ni gani ne, gani na kake kawai kana faɗin maganar nan kamar an zo an baka labari ne a kaina. Ban san shi ba wallahi, ban taɓa ganin sa ba. Na ce masa ai wannan ai nassi ne, ai abu ne a rubuce, ai annabi ne ya bayani, Allah ne ya bayani. So duk wanda ya hau track ɗin, wanda ya shiga layin shikenan dole sai ya ji da shi ake. Ya ce malam ana gamawa na je na tsaya na yi wa kaina tunani. Ya ce aiki muke ana ba mu albashi, amma mukan ba da kuɗi a kai mu gurin da ake samu, kwastam ne shi. Ya ce malam cin hancin ya isa mu ƙwace kayan mutane da gangan, har abin da ba a ce a ƙwace ba ma, iya wautarka iya yadda za mu cuce ka. Mu ƙwace kayan mutane su ta bi su ta bi, mu ce sai an ba da kuɗi. Idan an kawo kuɗin sai mu oganmu ya karɓa kuɗi, ma kuɗin kuɗi. Wani kuɗin ma an karɓa sai ga mutum in ya je sai da kayan ma me zai samu. Ya ce duk muna cin wannan. Ya ce ko kuma mutum zai shigo da wani kayan da gwamnati ta haramta, sai ya zo ya gyaran hanya kafin ya siyo kayan, kafin ya ɗoro kayan, ya zo ya same mu a yi ciniki, mu yanka masa miliyoyin da muka ga dama, kowane kaya kaza, a yi yarjejeniya da komai, muna riƙe da bindigogi da komai muna abu na, amma in an zo ko juyawa ma muke, sai mutum ya je kamar fitsari yake yi, sai motar ta wuce. Ya ce an biya ne. Ya ce amma duk sati mu banda albashi, duk sati maƙudan kuɗi ake raba mana. Ya ce ni farkon shiga na sai aka kamo ogana ya kira ni aka bani kuɗi masu yawa haka, aka ce ga naka, kowa ya fito yana murna.
Sai na ce ranka ya daɗe, wannan kuɗin na mene? Sai ce albarkacin hanya ce. Wallahi wallahi malam, wannan ni da shi malam yana hawaye yake ga magana. Ce to alhamdulillah. Ya ce na ji daɗi, Allah ya kawo ni wurin samu. Ya ce na kashe kuɗi, ina kan kashe kuɗi wa musamman mahaifiyata da kuma wata yata da ta riƙe ni da 'yan uwana. Ya ce kuɗi nake sake musu, ni ma tunda ina samu sai suna ta murna cewa ɗan uwa ya samu kuɗi. Hidindimu da wani abu ya tashi mahaifiyata sai in tura mata 100,000 kaza, da wani abu 'yar uwata, 'yan uwana 60,000, 70,000, 100 kaza wa da sauran. Ya ce haka nake rayuwa. Ya ce amma ranar da ka zo kai wa'azin nan sai na ce kai, ni fa wannan abun ba zan iya yin sa ba, na haƙura, na sha wahala iya wahala. Ya ce to yanzu ina komawa sai wani ɗan uwana da Allah ya nuna mun abin cewa in dawo kansa shi yafi. Muna zaune sai na ga wani sabon ma'aikaci, yaro ne sabon ma'aikaci, kawai sai ya zo wuce ta gabanmu da wata sabuwar mota. Sai nake ga abokina ce wana ya sai mota? Ya ce sai abokina shi ɗin abokina ma'aikaci sai ya ce mu ya burge ka ne? Sai ya ce a ƙwarai kuwa, yana zuwa har Allah ya sa ya samu alheri ya sai mota, ai kaga abin nan. Ya ce to kada wannan ya baka sha'awa. Ya ce ba kuɗinsa ba ne, ba albashinsa ba ne, kuɗin banza ne da muke karɓa na mutane. Ya ce shi wannan mutumin baya karɓa. Ya ce ka gani nan wallahi iya albashina nake rayuwa da shi, ba wulakancin da abu ba. Ya ce wallahi gadi suke tura ni, saboda sun ga bana karɓan kuɗin sai su tura ni wani guri in je can zauna ina gadi, su kuma su je can suna ta karɓa da su da wannan. Ya ce amma na yadda. Ya ce a hakan wallahi tallahi suna karɓan kuɗi duk sati, amma in Allah ya sa yadda idan wata ya zo ƙarshe wuri na suke zuwa in ba su rancen abin da za su ƙarasa. Ya ce malam wannan abun shi ya buga min hankali. Na ce yanzu duk kuɗin da muke karɓa wannan shi kuma baya karɓa, albashinsa kawai ya dogara da shi, ya sai fili a garinsu yana gininsa a hankali ya ɗan abin nan, amma kuma mu zo mu karɓi rance a gurinsa 3,000, 4,000, 5,000, ina kuɗin da ake bamu? Ya ce daga nan na gane kuɗin haram ba su da albarka. To malam shahid a ƙarshe akram kallah ya ce malam yanzu ba ni da ibtila'i a rayuwata irin mahaifiyata da ƴar uwata. Mahaifiyata malam ta juya mun baya saboda na daina ba ta wannan abu. Na ce mata mama wallahi kuɗin da nake bayarwa kuɗi ne na gasu gasu nan, kuma ni na ji wa'azi kuma na gamsu gaskiya ba zan iya zuwa an kashe rayuwata mutum shiga wuta ba. Ta ce ita ba ta san zancen nan ba. Wallahi ita ma 'yar uwar tasa ta ce ba ta san maganar ba, rowa ce. Ya ce kuma an yi mana alfarma, mu 'ya'yan manya ne, an sama mana aikin nan, muna nan da yawa, mun kai kusan 10. Ya ce sauran duka suna hidimar kuɗi, motoci, waye waye da sauransu. Amma ni kuma yanzu ina daina karɓar wannan abun, na samu nutsuwa a raina, kwanciyar hankali, amma kuma gaskiya ina ɗan jin jiki. Ya ce saboda na ɗauko rayuwar ba irin waje yacce take da ba. Ya ce to na zo ne malam kai mun fatawa tun da kai ka gaya mun wannan abun kuma na daina, yaya zan yi da mahaifiyata, ya zan yi da wannan 'yar uwarta, musamman ita ta riƙe ni wahalhalun makaranta na da waye da sauransu. Ya ce ba abun da ban gaya mata ba, tsohuwar nan ta ƙi yadda. Wallahi ka ji kuɗi ko? Ka ji tsohuwa ta sha kaya kenan. Ya ce ya shiga damuwa, ya bar aikin ne, a'a ya koma ya ci gaba da yi ne, a'a ya zai yi. Ya ce kuma wallahi malam zaman lafiya na shine in nemo kuɗin nan na bata kawai. To kaga wannan shi kuma inda ya gamu da ibtila'i kenan. Ya zo ne wai ko akwai wata 'yan dama tun da larura ce, abu ya shafi mahaifiya ne, ko a ɗan ɗaga masa ƙafa ya je. Na ce ina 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 haƙuri za ka yi ta bata, ka yi ta addu'a, Allah ya taimake ka ta fahimce ka. Ya ce yanzu ma tafiya zai tafi wani gari can, akwai wani ɗan uwanta da wataƙila kun an yi mata magana za ta iya fahimta. To shi kuma kaga ibtila'in da ya gamu da shi kenan. Ya ce wallahi malam sai in buga mata waya tana jin muryata kyat sai ta kashe. Me wai me kake kira na, me za me Ya ce, hajiya na bugo ne in gaishe ki a wannan. To na ji na gode shikenan. Ta ce da, ya ce da ita za ta bugo waya sai mai minti 40 30. Amma yanzu wallahi ko gaisuwa na buga mata minti 1 2 kyat ta kashe. To Allah kiyaye mu. To shi yasa kullum muke faɗa muna maimaita jama'a mu yi haƙuri mu rayu akan yanda Allah ya ajiye mu. Duk lokacin da ka zo ka gina iyalinka akan ƙarya, ko ka gina danginka akan ƙarya, ko kai ka ce za ka yi rayuwar ƙarya, ba za ka kai labari ba. Wannan duniyar da kake ganinta, aka Allah ya yi ta a rayu a lallaɓa. Ka yadda, kar ka yadda, ka ji daɗi, kar ka ji daɗi, wannan kai ta shafa. Amma dai dan a taimake ka, ka zauna lafiya, kar ka samu baƙin ciki da hawan jini da ciwon zuciya akan abin da bai kai ya kawo ba. Kurin ɗora rayuwarka akan abin da za ka iya yi. Kuma mutane ka daina musu ƙarya, ka gaya musu gaskiya, ka yi musu mu'amala ta gaskiya. Ko gidanka ne da kake gani, iyalin nan namu da kake gani da 'ya'yanmu, ka lazimta musu kullun su ci su sha mai daɗi, kullun kullun su ci su sha mai daɗi, kullun sutura mai tsada, kullun abinci mai tsada. Ko da kana da wannan, ranar da Allah ya jarrabe ka abubuwan suka juya, to za su yi maka bore, su ma za su juya maka baya. Amma ka gina su akan yawman yawman, yau akwai gobe babu. Haka kurin na sha faɗa ina maimaita, ka yi ƙoƙari ka canja yanayin gidan, ka gaya za su yi. Canja yanayin abincin. Da ba ana cin kaza kaza kaza, ka tunatar da su yaya talakawan gefen ka suke rayuwa. Amma kullum kai 100% komai naka na daban ne kullum. Baka yadda ka rayu kamar ka kwatanta mana yadda wani ɗan uwanka talaka yake rayuwa. Me yasa aka ce mu rinƙa yin azumin Litinin Alhamis ne wai? Dan a koya mana akwai fa masu yini da yunwa ya suke ji. Darasi ne ai. Amma mutane ba su gane ba. Mutum ya samu wadata haka zai ta fankamawa, yana yi yana yi yana yi wadata ne. Na'am, ka ci ka sha halal ne, amma ana jiye maka tsoron canjin rayuwa dan da yawa irinka sun samu kuma Allah ya ɗauke. Sai ibtila'i na rayuwa da Allah zai iya ɗora mutum. Amma wani zaka ga da zarar ya samu canjin rayuwa, wallahi sai kaga ya canja. Za ga kamar kafiri kafiri haka za ga ya zama, ka kasa fahimtar me ya same shi. Addinin ba zai yi ba, kuma duk ya firgice ya ruɗe saboda duniya ta kubuce masa. Yaro kullum ai masa shayi da biredi da kwai, kullum shayi da biredi da kwai. Ka dafa mai dumame wata rana. Wallahi Alhaji, kai masa dumame. Me wannan? Ka ce dumame ne, mu ma shi muka ci muka tashi. Ya gane ana rayuwa da dumame. Allah wallahi, garin kwakin nan akwai albarka a cikinsa. Gashi nan ana sayar shi. Ɗan kaɗan za ka jiƙa ya cika maka kwano. Kuma ga riƙe ciki, gini za ka yi kana shan ruwa lafiya ƙalau. Wallahi kuwa a tuƙa shi a yi shi to inyamurai ba shi suka ci suke kaga inyamuri jajawur ba, garin kwaki suke ci. Mun tsaya muna ta wahala. A jarraba shi. Iyayenmu da kakanni sun nuna mana wallahi tuwo idan aka yi ƙanzo sai a ɗora shi. Matanmu yanzu Allah ya sawwaƙe, a ɗora shi, a ɗora ƙanzon nan bayan an kwashe ya bushe, ɓawo-ɓawon tuwon ya bushe a cikin tukunya, a karkaɗe shi, a tara shi. Wata ran sai a zo a buga shi a turmi a daka shi. Wallahi ya fi shinkafa da wake daɗi. Allah nake gaya muku, jarraba ku gani. Idan ya sha kuli-kuli mai kyau ka yarda masa man gyaɗa, aka ɗan yanka albasa a ci, malam ana magana kafi wanda ya ci kaza da waye abin nan. Amma waye san shi ma yanzu? Amma yanzu yaro zaka zo ka bashi wai shayi wai ba madara, wai sai ya sa kafa ya buge shi. Dan ƙaramin yaro ba, dan nursery school, wai ai ba madara. Maganin ka kai ka koya mai kullun sai ya sha madara. A yi haƙuri, ka san wannan maganganu wani lokaci ba son su ake, musamman yaran gida gani suke ana shiga hakkin su. Amma dai wannan shine gaskiyar magana. Allah ya mana afuwa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba su damar su yi wannan abu. Ya je ya yi musu bayani, ai suka yi masa bayani, ya samu nutsuwa tun da ya samu damar a kashe annabi. Falamma stamkanu minhu qataluhu la'anahu Allah. Imam Ibn Kasir ya ce yayin da suka samu dama, ya ce wallahi suka kashe shi, Allah ya la'ance shi. Waja'u fi akhir al-layl, suka zo a ƙarshen dare, wa kana laylatun muqmira. A cikin wannan daren ba su iya koma gidajen su, suka yi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A dare ne wanda yake akwai farin wata. Fantahu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, suka ƙarisa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa qa'imun yusalli. Allahu akbar.
A wannan daren malam suka tarar da shi yana qiyamul layl. Kai malam, Allah shi mana afuwa, Allah ya mana afuwa malam, Allah ya mana afuwa. A wannan daren ba wai bacci suka samu yayi ba, yana tashe yana sallah. Haka fa ya kare rayuwarsa yana bin Allah. Shi annabi ba abin da yake masa daɗi irin ya bauta Allah. Kuma shine wai ake so ni da kai mai ƙoƙari mu koya, koya ya mujarraba, mu gwada in na filfilin nan na dare da na rana da na bayan magariba da na bayan kaza, a rinka tabawa, a yi koyi da annabi. Shine sunna din. An ce ka zama Ahlus sunna, to mai bin annabi kenan. Falamman sarafa da'a lahum, yana idan da sallah sai kawai kama musu addu'a. Kaga wannan kaɗai ya sa sun samu albarka. Wa kana al-Haris ibn Aus qad juriha bi ba'd suyufi ashabihi. Haris ibn Auf an yi masa rauni da ainihin wato takwabin wasu daga cikin ƴan uwansa. Ma'ana an zo ƙoƙarin kashe Ka'ab ibn al-Ashraf, sai wani ya kuskure shi ma ya sare shi, ya masa rauni. Haka ya zo da jini a wannan daren. Manzo Allah ya kama jikinsa inda aka yi masa raunin, fatafala, ya mai tofi sallallahu alaihi wasallam ala jurhi, akan raunin, fa bari amin waqtihi, take kawai ciwon ya warke. Akar makalla. Allahu akbar. Kai mutanen nan malam sun ga wani abu, wato sun ga ikon Allah malam. Ciwo yanzu yanzu jini an sare shi ba jini ba. Annabi ya ce kawo, ya ɗaga hannu ya yi masa addu'a, take wurin ya haɗe ya dawo. Ba ma magana je ka sai an jima ko gobe ko na abu. Subhanallah, Allahu akbar. Thumma asbaha al-yahud yatakallamuna fi qatlihi. An wayi gari kawai Yahudawa ba na Madina sai suka kama surutai suna maganganu, ai an kashe, an je an kashe Ka'ab bin al-Ashraf, za su ɗau fansa, za su yi kaza, za su yi kaza. Suna ƙoƙarin su firgita ƙasar, su firgita musulmi. Sai annabi ya ce to duk ba Yahudan da aka tarar da shi a Madina ma shi ma a kashe shi. Sai gudu suka yi ta haɗa kayan suna tafiya. Shine maganin su, shine daidai da su. Shi yasa bar Yahude ba zai taɓa son musulunci ba, ba Yahude ba zai taɓa son annabi, saboda wannan tarihin duk an karanta musu. Idan an zo babin yi musu bayanin adawar annabi, ai duk wannan hadisan sun san su. Adawar da za su yi wa manzo Allah, su ce yanzu ku duba ubanmu wane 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 mai suna kaza, shi fa Muhammadun nan shi yasa aka yi kaza. To shine ba Yahudi za ga yana da hikidi, yana da riko, baya son annabi Muhammadu, baya so. Kai kuma yanzu ka ce shi kake so. Ha antum ulai tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi. Kun ce kuna son su, su kuma ba sa son. Kuma an ce wai yanzu duniyar wai dole a rayuwa irin tasu wai ita ce wai su ne suka ci gaba, shine wai jin daɗi. Allah ya kiyaye mu. Ubangiji Allah ya sa mana mu gama duniya lafiya. Allah ya sa aljanna ce makomar mu. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.